Jauro Jauro.
Eh, Sarkin Fawa, Sarkin Fawa.
Yau kai ne a gurin na?
Nama nake so.
Ka ci nama, kuma ka sai nama. Dama kuna cin nama ku?
Sarkin Fawa, kai kullum in zan zo nan sai ka yi jolaya. Kullum sai ka yi jolaya.
Ai ji nake sai dai mu mu je mu sayo a gunku mu zo mu yanka mu sayar.
Sarkin Fawa, yanka mini nama jolaya.
To, a Jauro, dama kuwa ina son in yi wata magana. Ɓarawo yakan shiga cikin masallaci ko bakin masallaci ya sace takalma ya tafiyarsa. Da ya samu ci gaba sai yake shiga cikin masallacin ya sace shimfiɗu har da kayan amo, wato ita ce lasifika, ya tafi. Amma ba a nuna masa ƙiyayya. Yanda kuka tsane mu, ba ku tsani wancan wanda zai shiga wajen ibada ya ɗebe kaya ya tafiyarsa ba. Gashi duk da hakan da ake ciki bai hana ku ci yankanmu ba, domin yanzu ma shi ka zo ka ci. Kuma sannan ba dan da mu ba, da shanun kuma idan suka kasa mushe za su.
Shin Sarkin Fawa, ka ɗauki wannan abin da wasa. Wannan abu na gaje shi tun ya samu ushili tun iyaye da kakanni. Saboda haka ni in ban da wannan shiyan nama, ni da ku sai duka a radu.
To Allah ya sauwaƙe.
Amin.
Allah ya sa ku gane. Yanzu na nawa zan baka?
Ni dai yanka mini nama.
To kaga in haka ne ka saye wannan mana gaba ɗaya, ka je ku sha dabge kai da uwar gida.
To ka bani kyauta in tafi mana.
A'a, to ai ba naman kutare kutare ba ne. Ka gani ko ca aka yi maka abin na abin na abola ne.
To ka yanka min.
Yawwa.
Amma inna, me yasa kika aikata haka?
Sanda, ba don kowa na aikata haka ba sai don kai. Sanda mahaifinka ya rasu kana yaro ƙarami, bai mallaki ko da fili ba. Saboda in ga rayuwarka ka taso ta inganta, kai ma ka mallaki waje kamar yadda kowa yake mallaka. Shine dalilin da ya sa na aikata haka.
Inna, Allah shine yake bada komai. Da kin roƙa mun Ubangiji duk da ya fiye mun haka, inna.
Hakika Sanda, na yi nadamar aikata haka. Tabbas na yi nadama lokacin da Zinatu ta fara cin zarafina, ta wulaƙanta ni. Na tabbatar lalle akwai wani al'amari da zai faru. Na so in tona asiri, amma hakan ba zai yiwu ba. Saboda haka dole na haƙura na ba abin a cikin raina. Kuma kai ma ban yadda ka yi wa kowa wannan bayanin da ne maka ba. Kana ji na, Sanda?
Ina ji, inna, ba wanda zan gaya.
Kuma ko da ka auri Karima, ban yadda kai mata wannan bayanin ba. Idan ka kuskura kai mata wannan bayanin, ba zan taɓa yafe maka ba.
Shikenan inna, na alƙawarin ba zan gaya mata ba.
Ta rabo in ba a mutu ba.
Assalamu alaikum. Yawwa, sarkin gida.
Ranka ya ga sarkin fawa nan tare da yarinya.
To.
Allah ya taimake ka. Allah ya taimake ka. Me ya kuma ya faru?
Sarkin fawa.
Allah ya taimake ka.
Ka saurari maganar da zan gaya maka yanzu, zan maka tambaya.
Ina jin ka, ranka ya.
Wallahi duk tambayar da ni maka, idan ka tashi ka gaya mani zancen da ba haka yake ba, har na gane ƙarya kake yi, sarkin fawa, za ka fuskanci tashin hankali na, za ka fuskanci fashi irin na nan gidan. Wallahi sai dai maganin ka.
Na gane, ranka ya. Ina jin ka.
Tambaya zan maka.
Allah ya taimake ka. Allah sa Na sani.
Wannan ya taka. Wannan ya taka.
Eh.
Ta da kambun baka ne?
Allah ya taimake ka. Menene kambun baka?
To yanzu kana so ba za ka gaya min gaskiya ba ke?
Ranka ya daɗe, Karima ba ta da kambun baka. Kuma iya zamana da ita ban taɓa ganin wata alama da ta nuna ta kambun baka ba.
Ranka ya daɗe, duk fa wannan maganganun da ake bata lokaci ake. Tsallaka ta kawai za ta yi shine za mu gane gaskiyar wannan lamari.
Wai sarkin gida, wai me ake nufi ne? Ni fa ban gane ba. Menene ake nufi da wannan magana?
Haba sarkin fawa. Wannan yarinya ɗazu take lafiya lau. Amma yanzu gashi ta kwanta, wannan yarinya ta kamar ya ta kama ta.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wallahi tallahi babu abin da yake tsakanina da ita, babu abin da na yi mata.
Wuce. Ba magana nake miki ba, tsallaka ta.
Fulani.
Wuce na ce.
Ta zo mana.
Banza munafukai. Wuce ki tsallaka ta. Ma kira. Wuce maza.
Tana kikkifta ido na munafukai.
Kowa gaskiyarsa da ita zai fake.
Tsallaka ta mana.
Munafukar banza munafukai. Zo ki tsallaka ta.
Zan zabga
Wuce na ce.
Zuciyar
Ma kira. Naɗe zani, naɗe.
Da rauni take mai da husuma.
Kar ki so mu taɓa ta da Koma. Kuma ki naɗe shi da kyau, kar ki yadda zanin ke goge ta. Tsallaka ta. Munafukar.
Ki ba mana ya gama.
Tsallaka ta.
Munafuka tana kukan munafurci.
Kuma dawa ki tsallaka ta. Kuma zo. La ilaha illallah Muhammadu.
Gaskiya ta bayyana.
Da yarinya take zai wata. Da su take kashe min yattawa. Amma da ta kwai la'ananniyar yarinya.
Gaskiya ta bayyana, ranka ya daɗe. Ka gani ko?
Ka gani da ido.
Da take so ta kashe min ke a banza. Inna lillahi wa inna ilaihi. Wallahi tallahi wannan yarinya ta ci ubanki yau. Sannu.
To ashe haƙuri da juna ake.
To.
Idan ba dan abu duk ya rikice gaba ɗaya ba, har ai zama abin da a ce yau tsakar gidana ne mutane suka cika haka, ai abu ya ɓaci. Wato mai unguwa, duk abubuwan nan na bincika shi gaba ɗaya abin da muka sani, saboda haka an yafe maka, ka koma mai unguwarka.
Yawwa, alhamdulillah. Ai sarki na dawo fa sai hankali a raddu Allah.
Dama can ka kai dan uwanmu ne.
Sosai kuwa.
Komi da komi tare muke. Sarkin Fawa.
Allah ya taimake ka.
Kaga dai ƙauna da son mutane da shauransu yake sa muke tare da ku, saboda mu idan kaga har Allah ya sa mutum ya ce mun ƙi shi, to tabbas halinsa ne, halinsa ne ya ja masa, amma ba yadda za a yi, wanda nake tare mu yana ƙaunar mu, za mu ƙaunace shi. Inda magana na koyi nufa, wanda ya taka tunda ta fara yan lashe-lashe, to duk ran da aka ce kai ka fara, to na tabbata irinmu irinmu za ka bi ka ɗauka kai ta haɗiya.
Wannan gaskiya ne ranka, gaskiya ne wannan ranka.
Ko ba haka ba ne?
Haka ne ranka ne, a raddu Allah ko ba zai saurara ba.
To saboda haka abin da nake so da kai, don Allah, wannan yariya ka ɗauke ta ka bar gadina da ita, ka tsallaka, kar kuma in je inda kake, don na je wurin wani aboki na kake zan aika masa da samaji cewa ga kanan ko yi gaba.
Shi kawai.
Ka je ki?
To dama ya tsincaccen mage ba ta mage, gara a kaɗa su su bar garin nan.
Dama ranka dai ai baƙo ne dama, shi ma ba asali ne da shi a garin nan ba.
Wallahi babu abin da ya faru tsakanina da ita. Ban mi komai da ita ba, amma tunda an ce haka, daraja Annabi da Alkur'ani, Allah sai ya bayyana gaskiya da gaggawa.
Hai kai shege, kada baka da kowa, baka da kowa, ba a sa ubanka ba. Waye ubanka a garin nan a raddu Allah?
Mai gari ne ubanta. Ku yi haƙuri, salamu alaikum.
Amin wa alaikum.
Hai ta ne me ka kai shi da faɗa ne a raddu Allah?
Allah ina zuwa.
Kai, rufa mana baki. Wallahi rufa mana baki.
Za kai kai mu shiru to. Tani, ina so in samu bayani idan daga sai.
Wannan yau rana ce ta fasa kwai. Tani, kalau kike? Me ya same ki? Wannan wani irin zancen banza ne?
To Allah, saurara, saurara. Wani sabon magana ne wanda baki taba sanin zai zo ba. Ya zo, faɗi maganar namiji.
Ai yau ranar bayyana gaskiya ce Allah ya kawo ta, ranka ya daɗe. A gafarce ni, ai min aikin gafara. Karima ƴarka ce, ba zinai ba.
Ikon Allah shi da kallo yake.
Tani, kin ga ba na son soki burutsun zance, kin ji ko? Idan za ki faɗi abin da ya kaki, ki faɗi abin da ya kaki, amma ba na sa hauka. Idan rashin lafiya ke damun ki, to ki faɗa mana mu sani. Tabbas a cikin hankali na nake. Ranka ya daɗe, a gafarce ni, a yi min aikin gafara. Wannan al'amari mun shirya shi da ni da mai unguwa. Aka shirya canza 'yarka saboda a kawo 'yarsa cikin gidanka. Duk wanda kitimurmurar ba wanda ya shirya ta sai mai unguwa. Saboda yana da buƙatar shi babban burinsa 'yarsa ta rayu a gidan mai gari ta kuma ci gadon mai gari.
To, Allah ke. Duk na fahimci komai, kowa ya tsaya. Mai unguwa. Ka dai fahimci komai da komai. Duk abubuwan da aka shuka gashi ka girbe shi. Allah wadaran mai hali irin naka.
Amin.
Allah wadaran mai hali irin naka.
Amin.
Ka ɗauki aka kasa ta a gaba kuci.
Gaskiya ne.
Ya kin kake tashi da wurin uwarki ki zo ka zauna.
Karima, ta haiki je gurin mahaifiyarki. Ki haƙuri, kin ji? Ita ce mahaifiyarki. Su ne iyayen.
Ya ma sunanki?
Je ki gun mahaifiyarki.
Zina. Zina.
Mahaifiyarki ce, maza je ki kanki tsaye.
Dina.
Abin da nake so da ke, wannan shine mahaifinki. Gashi amma abin nan za ki kama hanya ki bi shi kutuku.
Kuma gida gaisawa dai za mu rinka gaisawa ke.
Hai Zina, hai Zina, a raddu Allah ban ji daɗin bayanan nan naki ba. Duk wannan masifar da kulle-kulle na yi ne ba da saboda ki raddu Allah. Ba na yi ne don cutar da kai ko yi muku da gwalgwala rayuwanki ba. Na yi ne don ki samu rayuwa mai kyau wallahi Zina.
Na gaya maka ni ko kai ba ubana ba ne, ni fa ba yarka bace ba, ko ba haka ba? Ni ga iyayena da na san su, ko ba iyayena ba ne su ne iyayena, ni ba inda zan yi in bi ka.
Gaskiya ne.
Hai aradu Allah Zina, karki haka, ki haƙuri do Allah do Allah. Ni ma kana da na aikata wallahi kuskure ne babba wallahi tallahi. Duk kwaɗayi ne na duniya radu Allah, ki haƙuri do Allah. Yara ka da dai.
Ka ji kunya wannan kaɗai aka baka da shi ya ishe ka tashi hankali. Kai Jaddo, bari ga maka wata magana. In na tona komai da komai, kai ba dan asalin nan ba ne, ƙyale ka muka har muka baka mai unguwanci. Ko kawai ka zo nan garin, duk wanda ka daga sai ka buga shi da ƙasa. Ba abin mu sai a zauna da kai aka riƙe aka ajiye ka nan garin. Matsiyaci, katon banza, katon wofi. Saboda haka yanzu Allah ka ci ka fita man gida, nan gidan matan aure ne.
Ai Zina, tashi mu tafi kin yara to.
Shikenan ka zama huhun ma a huta kwantin fafiya ba.
Ba ya.
Kai mu tafi.
Kai kai.
Ba magana ake ba magana. Tashi ka fita. Tashi ba. Fita. Shiga mu.
Ah, ji mana. Idan ka fita nan gidan da kake ciki, ka san dai ba gidanka ba ne ko? Za a yi magana.
Ikon Allah shi da kallo yake zaman maƙwabtaka da daɗi.
Abinda nake so da ku yanzu, tun kina nan zaune a nan, kin gane ko? Saboda haka ki zama shaida wannan dan naki tun da ya zauna a garin nan ban taɓa samun wani laifi da ya mana ba. Kuma mun ji labari muna zaune akwai ƙauna tsakanin shi da yata. Wannan karan zan yi iko na da kaina, wannan ita ce yata da zan fara auren da ita ba. Na ba shi.
Adam da rauni take lada na zumunci da
Wani abin ta yi da?
Yake
Abin da na shuka ne.
Shike. To na gode muku, na gode. Fita waje sai ka zo magana da ita. Yawa. Mai unguwa, ka je ka tattara mutane. Mun zauna lafiya. Ko mahauta ne mu Fulani.
Mun ba ku lafiya.
To a rinka zagayowa saboda a rinka kula da yara. Na danka yarinyar ma a hannu.
Allah ya daɗa girma.
Eh.
Allah ya jagora.
Kaga za a samu zaman lafiya kenan. To tana kankanuwa an ɗauke ta? Eh. Abin da nake so da kai, ka kula da jama'a, ka kuma ci gaba da haƙuri yadda kake da shi. Ka ci gaba da haƙuri. Kai ma Allah ya
Wa ƙarfa wa kaifinta ashe ya zarce wa kwatance tsanani na fita ta rabo in ba a mutu ba. Ikon Allah shi da kallo yake zaman maƙwabtaka da daɗi yake in an zama baraka tsami take kowa gaskiyarsa da ita zai fake to ashe haƙuri da juna ake zuciyar bil'adam da rauni take lada na zumunci da gwabi